Na shigan gade, na shigan gade. Jamila, in ba ke zan iya rayuwa ba, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke. Haba Jamila, Jamila ne, na Jamila ne, Jamila ne, na Jamila ne. Gobe yanzu ina Lagos.
Wallahi sai ka sake ni.
Ai yadda na ji a raina, wallahi haka za ki ji a aure na, wallahi haka zan riƙe ki, wallahi ba za ki ƙara aurewa ba, wallahi in na sake ki Allah ya soya ni.
Auren ki na raba shi. Thank you very much. God bless you. Magana ya ƙare.
Na Jamila, na Jamila, na Jamila.
Gaskiya ina son yarinyar nan.
Kana son ta?
Wallahi ina son ta.
Jamila kawai. Jamila kawai.
So nake in aure ki in jefa a gida.
Aure kuma baba? Aure fa ka ce?
Ba za ki aure ni ba?
Ga irin shirin da kuke nema wa kanku, shine kuma irin labarin da kuke son siya wa iyalanku.
Babana yana da kuɗi, yana da kuɗi kamar miliyan 100.
Ya? Salamu alaikum. Mun ji kawai an gaya mana kai mai yi abubuwan da kake, ba abin da ya da yake yankan kan da kake yi. Kake yanka kai mana.
Wannan da ba ta jin magana. Ta tashi ta yi da suna magana da wani ɗan yankan kai.
A ka dole bincike mana kan awaki ko kan mutum.
In kan awaki ne wa zai kula shi kan mutane?
Alhayat International, kamfani na tsare-tsaren shirin wasannin kwaikwayo masu fitar aikin sabuwa. Ga wani sabon shiri mai ɗauke da mangalar rububi.
Na Jamila, na Jamila.
Kuma yanzu na je Legas na samo 'yan kuɗi na, na so mata doguwar riga, na so mata leshi, na so mata shadda, na so mata yadi, na so mata takalmi mai kwas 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 kwas. Wallahi in an zauna lafiya Allah ya kona ni.
Ba lafiya, ba
Lafiya?
Ba gana mai da glass a duba ai ba kamar lafiya.
Me ya faru?
Dawa ya dawo. Ku raka shi ya da kun ga ya tsallaka kan iyaka, amma idan ya yi muku taurin kai, ku yi mashi dukan babbarkiya. An gama ran kai dai.
Ce, maganin nan.
A kai ta gona ta kai ta.
Na Jamila, na Jamila.
Shiryawa Hayatuddin Yakubu, ba da umarni
Awal D ya kasa.
Duk mutumin da yake karkarar nan ya san ina ganin darajar gidan nan, kuma ina ganin martabar rawan nan. Amma waye ya kashe min aure?
To wai idda ita kanta na wata nawa ce ne?
Ita wata 3 ce.
Yanzu in na je gurin malamai ba za su ɗan dawo da ita ko da wata 1 ko sati 2 ba?
Na Jamila, na Jamila.
Dan ku aka yi shi.
Yawa, hello Rufaida. Kina ji na? Ni fa Rufaida na kasa bacci wallahi. Na kasa samun nutsuwa. Wallahi tunanin Badamasi nake yi. Wallahi ba zan iya rayuwa ba sai da shi. Tun ɗazu tunaninsa nake, na kasa samun nutsuwa a cikin zuciyata. Ni da yanzu ya za a yi? Ni da yanda za a yi ki gaya min kawai. Ko ma menene ni zan iya yi a kansa? Ko mai zan iya yi a kansa ni? Yanzu ya za a yi kawai ki gaya min yadda za a yi. Wallahi ina son sa. Ina son sa Rufaida, ba sai na gaya miki na ce miki ina son sa ba, ke kin sani. Yanzu ya za a yi ki gaya min yadda za a yi. To shi kenan. Allah ya kai mu gobe.
Na ga kiranki jiya, me yake faruwa? Muna ganki cikin damuwa.
Ba kike magana kamar baki san dalilin da ya sa na kira ki ba, kamar baki san komai ba.
Na sani, amma akan yaron nan za ki ɗaga hankalinki? Ki ɓata ranki? Ki sa abu a ranki?
Ha, kin ga, dakata, saboda ni ina son sa gaskiya. Ina son sa, da haka ni yanzu abin da nake so da kike gaya min yadda za a yi in same shi kawai, abin da nake nema.
Ni ko ni nake da mafita. Saboda yanzu tashi zaki ki wanka shirya mu tafi.
Mu je ina? Ina za mu je?
Ga gari nan da yawa. Eh? Ga inda za mu je nan da yawa mu sa kuɗinmu, mu samu biyan buƙata. Tashi zaki mu tafi filin malam gobe da nisa, saboda shi kaɗai ne zai iya warware miki wannan matsalar.
Malam kuma? To shi malam me zai mana?
Me zai mana? Shi ne wanda zai magance wannan matsalar da kike ciki.
Yanzu kina tsammanin muka je gurin za a min abin da nake so?
Sosai ma. Sosai ma, kawai tashi za ki watsa ruwa mu.
A ni ba zan wanka ba, haka za mu tafi.
Ko tashi kawai, ni ma shiga dama na zo. Ɗauki da nan kawai mu tafi. Na yi malam.
Lafiya.
Na wuni.
Lafiya.
Malam, wata ƙawana ne na sake kawo ta. Ita ma tana fama da matsala.
An gaya mana. Eh, an gaya mana. Eh, na sani. Na ma sani. Amma ta yi bayani da kanta. Yi bayani.
Wallahi wani yaro ne na haɗu da shi a kan hanya, har ma na rage mishi hanya. Tun daga wani lokacin na cikin duniya babu wanda nake so.
Ai an gaya mana, ai kina son shi. Haka aka gaya mana.
Ta neman shi, ai ta neman shi, ai ta neman shi.
Ai an ba mu labari. An gaya mana. An gaya mana. Akwai abu guda ɗaya da zaki. Na sani. Akwai abu guda ɗaya da zaki za mu gaya miki. Kina ji? Kin san sunan shi.
Sunansa Badamasi.
Shi kenan. In kin je, kin iya rawa da kafa ɗaya?
Ai babu.
Mana ai ko menene ma za ta yi?
Za ki gani ana rawa da kafa ɗaya sai gwani, rawa da kafa ɗaya sai gwani, rawa da kafa ɗaya sai gwani.
Ai babu abin da ba zan iya ba malam.
To shi kenan.
To malam.
Wannan kuɗi in kika sa, in kin ba shi kuɗi ne karɓa?
Ai malam.
Kin gama da shi. Yanzu kuka je gida, da kawai ki ta ambatan sunansa a cikin ɗaki. Ki ta ambatan sunansa. Ta kiran sunansa, ki ta kiran sunansa, mu ma za mu yi a nan. Sai ki zo ki ban labari. Za ki ban labari.
Mun gode malam. Menene
Eh, ku je, ku je, ku je kawai. Ta zo ki same ni.
Mun gode malam.
To.
Allah saka da.
Malaman suna can, kun je za ku same su. Yawwa.
Badamasi. Badamasi, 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 Badamasi.
Badamasi, kai nake gani?
Wallahi ni ne.
Zauna. Badamasi, ina ka shiga?
Wallahi ina nan.
Na je ne ta neman ka, ne ta neman ka, na je inda muka taɓa haɗuwa da kai, ne ta dubawa ban ganka ba. Ne ta tambayar jama'a, na dinga tambayar mutane a wurin suka ce mun ba su gane ba.
Ai na shiga cikin wani hali ne wallahi. Ina cikin ki.
Kana nufin ka ce kana so na kenan?
Ina son ki mana. Na rasa inda zan sa kaina, kawai ina so in gani a kusa da ki.
Allah na gode maka. Ban taɓa samun abin farin ciki kamar irin na yau ba. A gaskiya yau ka faranta min raina.
Ko?
Sosai ma kuwa. Yanzu me kake son ka maka mai sanyi da zaka sha ka ji daɗi?
Da abin da kika bani. Da abin da kika kawo. Ina maraba da shi. Komai.
To shi kenan. Ha, ya na ka tashi?
Ba komai.
To, waya nake son ka zauna. Yanzu zan dawo. Ina so in yi waya.
To.
To yanzu ya ake ciki kenan? Kana tabbatar cewa kana so na da gaske?
Ina son ki mana.
To amma fa ina da matsala guda ɗaya. Gaskiya matsala ta shi ne matarka. Saboda ina son ka ina kishin ka, haka ba zan iya haɗa ka da wata mace ba gaskiya.
Ai in yi wannan ne ai ba ki da matsala. Yanzu yanzu nan ma in kina so zan iya zuwa in je in gama da al'amuran ta kawai in ƙara mata mai.
Ka tabbata idan ka je za ka dawo yanzu?
Kwarai ma kuwa.
To ai kuma ni ban gaji da ganin ka ba.
Ko? Yanzu abin da za a yi. Ko da wai an jima ne. In na kuma gida na gama da ita. Zama na ma na so in ga ki kusa da ni ai.
To ai shi ne.
Wallahi. Rayuwa ke. Allah sarki. Yanzu ne kamar kace?
Hajiya Safina.
Eh, Hajiya Safina. Na yi na san in ga ina aka zo kusa da su.
Gaskiya ne, sai dai in wa Allah godiya saboda burina ya cika. Dama abin da nake nema ne kuma ya same ni, sai ga shi ka zo har nan da ƙafar ka ka zo. To kaga babu abin da zan ce sai dai gode wa Allah.
Gaskiya ne wallahi.
Lafiya ne?
Lafiya lau. Ke tarkanki ba gidan da nasu ke saki ɗaya.
Na?
Nasu ke saki ɗaya.
Ka shiga uku! Me na maka? Me na ma? Ha, ina za ka je?
Nan ina zan je ba.
To me na maka za ka ce ka sake ni? Ni ban san na maka wani laifi ba, sai ka faɗa min dalilin da na maka.
To dole ne sai ya zo da ki?
Amma ai da farko kai kace kana so. Na To, na ga ka sake ni kam.
Na sake ki. Gidan nan. Na ce na sake ki, na sake ki. Ki haƙuri ba ki tafi.
Je ina, je ina. Me na maka? Muna zama da lafiya lafiya. Lafiya ba kawai ka fita ba. Ni ban san na maka wani abu ba. Ka yi haƙuri. Dan Allah. Dan Allah.
Ki ba. Wallahi tallahi idan baki bani wuri ba na rantsi da Allah zan miki dukan a gidan nan. Ki bani yin ce.
Ka ji yadda nake son ka kuwa? Gaskiya ka min kwalliya yau mai kyau. Dama ni haka nake so in ga ganin ka kana tsafta, kana sa min kaya mai kyau, ina kallon ka ina jin daɗi. To yanzu abin da nake so da kai shi ne, dama nake so in faɗa maka. Gaskiya ba na son ka dinga fita. Na fi son kullum kana cikin gidan nan ina kallon ka, saboda ba na son ka fita ka fita ka je ka ga wata ko kuma ta kai. To gaskiya ina da kishi, kuma kishi na zai iya jawo matsala. Abin da nake so da kai, ka dinga zaman ka a cikin gidan. Kuma duk wani abu da ka san kake buƙata, ko ma menene, zan sa a kawo maka, ko kuma ni na je na samo maka da kaina.
Ba komai ai. In wannan ne ba komai, zan kiyaye da abin da ke so Allah ya ta. Da abin da ke buƙata kuma zan yi miki.
Yasa kullum son ka yake karuwa a cikin zuciyata. Ka san dalili kuwa? Saboda baka musu duk abin da na ce maka cewa kake yi.
To, ba komai. Alhamdulillah. Ai.
To ya ga baka sakin jikinka ne, ka saki jikinka mana, ni fa taka ce ba.
A'a, ai jikina a sike yake. Wallahi a sike yake, ba komai. Rayuwa ce ai. Wallahi.
To shi ke ni ko zan yi maka abu mai daɗi. Za ka ji daɗin.
Salamu.
Wayar ta sama a kashe ta ishe. Asama'u, ki faɗa min gaskiya. Anya ba wani laifin kika yi wa masa ba ko wani rashin mutunci kika yi masa ba, haka ta faru?
Kawai fa ina aiki na ne kawai, ina zaune kawai ya ce wai in tashi in tafi gidanmu. Ban san me na mishi ba.
Sai da kuka tashi da safe lafiya lafiya kuka tashi?
Wallahi lafiya. Kuma lafiya ya fita. Ni ban san na mishi wani abu ba.
Tsaya in kira tsohuwarsa. Bari in kira tsohuwarsa. Ita na kira ta ta zo ƙarshen ta ta kira shi ta nemo shi. Mu ji abin da ya faru dan a yau tufka hanci. Salamu alaikum. Dan Allah ki zo nan gidan Badamasi. Eh to lafiya ba lafiya ba. Gani yanzu a cikin gidan matar tana ta ihu kamar mutuwa. Na yi ta faɗa min ta ce wai ta dai ya ce wai ta bar gida. Saboda haka dan Allah ki zo, na kira shi a waya ya kashe wayar shi. Yana nan gidanki? To shikenan, to da Allah ina jira. Ke dai kin san biki masa wani abu ba ko? In ya zo aka tantauna magana, billahi lazi in ke ce da laifi kin san ba zan ɗaga miki ba.
Na yadda wallahi, na yadda.
In fa yaron nan irin rashin mutuncin nan na surukai zai mun, wallahi ba zai ji da daɗi. Ni ba kan wallasa ba ce.
Ni ƙarfe ne ya fita.
Anjima zan je shago, sai kin za mu je shago mu tafi tare ko? Ko yanzu
Je.
Wai ke kiran ka ne a waya?
Mama ne. Hello? Mama? To, insha Allah. Sai na zo. Ko ba jin gaishe ta ne?
A'a, ni ba zan ba, sai dai kawai dai idan ka je ma ko wani matsala sai ka sanar da ni ko?
Ake tuni in je kenan.
Ka je amma kar ka daɗe.
To. Na tafi da mota ne ko in hau a saɓa?
A'a, tafi da mota.
To, ina ki ne kina ciki?
Kini yana can wurin.
Me yake faruwa haka?
Ba komai.
A'a, da akwai abin da yake faruwa. Haba wa masu. Haba wa masu.
Kin ga baba.
Na'am.
Ni na gaya miki babu abin da yake faruwa, wannan matar da wannan yarinya nake su fita min daga gida. Ba na son ganin su.
Wannan matar, ni ka dubi tsabar ido na ka ce min wannan matar mai ya ce, ni ko wallahi ba mai ya bace, ya na haifa na baka. Mara kunya fitsararre.
Da Allah dakata, haba baiwa Allah. Ki dubi tsaba ido na ki ce ba ɗana ba shi da mutunci.
Ke ba tsaya, ke ba tsaba idon ke kalla gaya mun ba.
Ki ture ta tasa, ai mu manya ne. Mu manya ne, ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba.
Manya ku tare.
Baba. Su fita min daga gida. Ni ba faɗi magana nan, idan za su tafi su tafi, in kun ba su tafi magana za ki tsaya ke ma ku tattara ku fita, ni ku mun gidana ni in kulle kawai. Akwai inda zan je. Ni wallahi na gaji.
Yo ina zan bi su kuwa?
Sai ki bi su.
Za su nemi ci maka mutunci. Ai ba zan bi su ba. Ba zan bi su.
Ba na so in dawo ko in samu wasu a gida, in samu wani a gidana.
To babu komai. Babu komai. Allah ya shirye ka.
Amin amin.
Allah ya shirye ka.
To wannan abu ni ba zan damu ba, tunda bai bar uwarsa ba ma zai bar uwarsa ne. Tunda gashi a gaban ki ya rashin mutuncin kuma ya hada har da ke ma ya ce ke ma
ki ga dakata dakata. Wannan ai rashin mutunci. To ke kina da mutunci ne kika buɗi ido kina kallon ido na tsaba ido na ki ce ba shi da mutunci. Haba bai wa Allah.
Ni ko kin san ni mai mutunci ce. Ke tabbata ba ki da mutunci, shi yasa kika haifi mara mutunci, shi yasa a gaban ki har yake.
Oh, shi yasa kika renan mara mutunci to za ta yi masa rashin mutunci, to ko dole ku bar gidan nan.
Billahi lazi ni mai mutunci na haifa kuma ni mai mutunci.
Ni ma na haifi mai mutunci ya gina gida kun zo kun makale ya ce to ku fita, to ku fita mana. Dole ne ku fita.
Ai har ya kora, ai har ke ya kora.
Ai yau hannu ya kora, ai ni shafan mai ce. Ni na iya dawo amma ko ba ku isa ku dawo gidan nan ba.
Ai ni kin san ko duk lalacewa ai ta ba za ta yi wani rashin mutuncin a gabana.
A to ai ni ma ba zai mun ba dan ke kika janyo yayi.
Gashi wala ke
Ke kika janyo yayi. Ke kika kawo mara mutunci ta nuna masa rashin mutunci ya koya.
Allah ya
Zama da madauka kanwa shi ke kawo.
Allah ya sawaƙe. Wallahi abun ki ya gaji rashin mutunci ya sha nuna rashin mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fita ku sai kun bar gidan nan to amma kuma dakata. Kina ji na?
Ina jin ki.
Wannan abu akwai matsala. Taruwa za mu yi da ke da ita matar da ni mu ma yaron na addu'a ba banza ba. Ba banza ba.
Wallahi da har na hau dokin zuci amma tun da kika bani haƙuri na hakura.
Allah ya sanya wannan lamari.
To amin.
Allah ya sanya wannan lamari. Bai kamata ke ki hauni in hau ba. Kowa na son nasa, kina son taki, ni ma ina son nawa. Mu taru mu yi masa addu'a. Duk abin da ya hau kansa Allah ya yi masa.
Amin dan girman Allah.
Duk ba za mu iya ƴaƴanmu ba.
Haka ne. Kuma gaskiya kin san me? Wannan abin da yake yaron nan ni bai taɓa yin haka ba. Duk yanda aka yi akwai wani abu a ƙasa.
To Allah zai mana maganinsa. Allah zai mana maganinsa.
Tunda aka ce Allah kuma wala ta ƙare.
Shi kenan.
Allah Ubangiji ko ma menene duk masifar da take neman yaron nan Allah ya kau da ita. Allah ya shirye shi.
Yaro wanda yi maka wannan abu Ubangiji Allah ya mayar a kansa. Allah ya mayar a kansa.
Ba komai Allah da
Yaro na mai duba ni, yaro na Dole ne
kai ki kuka, kai ki kuka. Yau zan yi tsayuwar dare in Allah ya yarda.
Yaron nan yana duba ni, ya duba yan uwana kuma haka ta kasance da ni.
Allah zai kawo
Allah Ubangiji ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya yi maka wannan abu.
Ba komai. Tunda muka ce Allah ai an gama komai.
Hello? Ah. Wallahi yanzu ne ya fita. Muna zaune ko aka kira shi a waya na tambaye shi wace ce ce mahaifiyarsa shi kira shi. Ya fita, ban san shi yasa hankali na ya tashi na ci bari in kira ki gaya miki halin da ake ciki. Ban san me ake gaya mishi ba a can ɗin. Ai gani na kasa zama na kasa tsayawa. Tun ɗazu ina ta kai kawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ka dawo? To ina fatan dai lafiya da kiran da ake maka ko?
A ba wa'annan mutanen mana. Kawai na je na same su a cikin gida sun zo sun zo na mun a cikin gida wai suna ta nema na sun rasa inda na shiga. Ni ba san me suke buƙata me suke nema a wurina ba.
Su waye kenan?
Da mama da wannan yarinyar mana.
Ai ni da ma na san cewa su zaka je ka gani wallahi ba za ka tafi ba. Amma ba komai. Daga yau dai duk wanda ya kuma kiran ka kawai ka ce masa ba ka samu damar zuwa. Ka daina zuwa.
Ta mu kai wallahi tallahi.
Ya gama da ɗanki sai yadda kika yi, sai ya zaki sai ki haƙuri. Ɗanki ya zama nawa, kin haifar min shi, kin rainar min shi, ya yi girma, ni kuma na ɗauki abina.
Kai, ƙawa, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Me kike gani, canzawa ne?
Ah, kin yi kyau sosai wallahi, kin yi wani fresh.
To ai ke kika tsaya mu. In ba da kewa ai ina ganin da ban samu abin da nake so.
Ya Allah.
Kuma kuwa ke kika bani abin da nake so.
Ki ce komai ya haɗu kenan.
Ba kike yi?
Eh, ba kuwa ne ya nan
Sannu. A'a, zan je sallah ne.
Sallah. To sallah ba ya a ciki sai an fita waje?
To shi ke ba matsala, bari kuma mu je.
To ya kike gani? Ai ke kika tsaya mun, shi yasa na samu abin da nake so.
Ki ce komai ya kankama kenan, komai ya daidaita.
Ai in gaya miki, a cikin gidan nan sai abin da na ce. Duk abin da na ɗauko na ce ina so shi ake yi a cikin gidan nan. Ba musu. Kuma kin zana amma ni abin da nake so kenan. Ke kin fa taimaka min sosai. Kin san me yasa?
Na gode.
Da kika kai ni wurin malamin nan.
Kin ga malam gobe da nisa? Aikin sai da kika san yankan wuƙa.
Ai ko na gani, gashi nan sai yadda na yi da shi. Ba tashin hankali.
Gashi ma na ga ya fito.
Ke ake ga mutumin nawa.
Kai, lallai aikin malam yana ci. Haka kike juya shi.
Ai kaɗan ma ke gani sai abin da na ce masa.
Kina ganin da yake kuma zubin shi zubin Ustaz.
Ha, kina ganin hanson ga ki ce mun haka?
Wannan gayo, kai malam kenan. Dama ya riga ya faɗa. Aikin sai da kika san fiyo. Kin ce wai ina za ka je? Kuma jikin nan ta koma ciki.
To ki kina ganin malamin nan me kuma zai yi?
Babu kam.
Kwata-kwata ko tunanin matarsa baya yi a cikin gidan. Dan ni tun da shigo cikin gidan nan, tun da ya dawo gidan nan gaba ki ɗaya da zama ban taɓa jin ya zancen matarsa ba.
Na ruwanmu da matansa.
Da haka ni kin ga saurayi na aura. Ban aure mai mata ba.
Ya zo ya samu daula. Kin ga kayan ma nasu ma na ga wani yaji ne kika saya masa kai.
Ai ke baki gan shi ba ne? Ni nake gyara kayana. Ya min shigar da nake so.
Ya fi kuma ki daɗa kuma juya shi abin da malam ya cin nan kar mu kuskura. Mu je mu ɓatan hanya. Ki daɗa jujjuya shi duk abin da malam ya faɗa dai yana kanki.
Gashi ko kin ga alamu?
Yauwa.
Da wai ba na bin yadda malam ya faɗa za ki gan shi a haka?
Kwana biyu kuma sai mu daɗa komawa.
A'a sosai ma an yi kwana biyu ina ganin yayi, amma me kike yi? Mu shirya mu je mana.
Ba na komai.
To gobe zan son ɗauke ki har gida.
To ba matsala Hajjaju, ba matsala.
Mu je gurin malam. Yanzu dai kina nan ina ta miki hira, ina ta miki hira tun ɗazu. Me kike son kawo miki ne da zaki sha ko kuma wani abu haka?
To abin da nake so in sha? Fura nake son in sha da tuwon dawa.
Da kuma nan ba garin ku ba ne na Fulani.
Ya Ubangiji Allah, Allah ka daɗa takaita wannan masifa. Allah ka daɗa shirya mana shi. Duk mai nufin mu da shar Allah ka mayar masa kansa. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ربنا آتنا في الدنيا
اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا أنت ربنا حقا ولا نبي غيرك وأنت بذلك أعلى. اللهم يا من يسوع كل عاصم عليك الكثير يا جابر العظيم الكثير يا فرقك العظيم يا من لا يحتاج بها أرزتنا إنك الكثير وأنت بنا بصير لك كل شيء قدير. نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حمدا وشكرا سلام وجلالة لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا وكل ما يا جامع محمد النبي صلى الله عليه وسلم. Ubangiji Allah ka raba mu da
Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maki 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 dan iska ne.
Allah ka kawo Allah.
Allah, Allah ka raba mu da sharrin maki duk mai niyyar mu da sharri. Allah ka mayar masa kansa, Allah ka tona masa asiri, Allah ka dora mu akan makiyan mu. Dan albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ka shirya min wannan yaro Allah. Na kawo kuka gare ka Allah ka share min hawaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha!
Lafiya ka tashi a zabure haka?
Tsaya dan Allah ɗaya.
Ban ga me tsaya ba.
Ba ke bace hajjin nan da na taɓa sayan kaya a wurinki?
Ha, ni ce mana.
Ha, to me nake a nan wurin? Wa ya kawo da nan?
Ka gani, ka kwantar da hankalinka dan Allah, ka nutsu ka zauna mai magana da kai ta fahimtar juna, dan Allah ka tsaya.
A'a.
Ka zauna, ya haƙuri. Zauna dan Allah mai magana.
A'a.
Ta fahimtar juna, ya haƙuri.
Wallahi ba zan iya ba. Ni da ke in zauna cikin ɗakin nan mi magana tsakanin da ke haramun ne. Haram.
Ban gane haram ba.
A'a, ni ban iya ba.
Dan Allah ka tsaya. Hello? Rufaida, kina ina? Asiri na zai tono. Na shiga uku. Ya tashi, a zabare ba ya tashi ba. Yana ta wasu irin zance haka gashi nan babu kai. Ya fita, in gaya miki yadda kika san wanda ya samu taɓin hankali. Na ce ko dai asirin nan ne ya karye. Kina ina yanzu, ina zan same ki? Dan Allah ki zo ki same ni, gani ina gida, dan Allah to yanzu. Taimaka min, taho taho taho, kin ga babu wacce zan kai wa kuka na an ban ke ba. I sauri ki zo dan Allah, i sauri. Ki zo. Sai kin zo. Yanzu ta ina zan fara? Ina zan nemo shi? Ya kama ya fita a guje. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Badamasi?
Baba.
Tashi, tashi, tashi Badamasi. Tashi Badamasi. Ina san ba yin ka ba ne Badamasi. Yi maka aka yi. Ba yin kanka ba ne. Yin shaidanu ne suke son su raba ka da kowa da kowa, su raba ka da mahaifiyarka da matarka da duk jama'a da kuke mu'amala ake son a raba ka da su. To ta Allah ba tasu ba. Ubangiji Allah ya kare ka, ya daɗa kare ka.
Amin baba. Ina matata?
Ta shiga kicin ta dafa mana abinci.
Ina so in ganta ne.
Za ka ganta. Mu shiga daga ɗaki, in ta dafa abincin za ta zo ta kawo mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina cikin tashin hankali. Na rasa me yake min daɗi. Kin ga ya tashi da safe. Kawai sai na ga ya tashi a zabure. Tambayar sa nake ma me yake damun shi? Ya tsaya gaya min wai haramun. Daga cewa haramun kawai sai ya fita da gudu. Na fi shin gaya miki ban gan shi ba, ban san da ba, na rasa ta ina zan fara neman shi yanzu.
Ai ni abu ya ban mamaki. Da na jikin ɗaga waya kin kira ni kin ce wai ya fita a guje. Wallahi wallahi ni na san dama ranar sai ta zo. Sosai ranar sai ta zo, saboda lokacin ɗin da kika kawo min shawarar nan kina cikin damuwa, kina cikin matsala. Kuma ba wadda za ta iya taimaka miki sai ni. Shi yasa na ce miki mu je gurin malam, amma in ba haka ba kan har ga Allah ni na san wallahi wallahi ranar dama sai ta zo.
Da Allah malama dakata, da Allah dakata. Malama dakata, da Allah malama, da kin san da wannan kika kai ni?
Da kin san da wani ko ni na san wani malam gobe da nisa ne, ni tunda nake na san shi. Kika ɗauke ni kai ne, sannan kuma yanzu saboda yanzu ina cikin masifa, ina cikin tashin hankali, sannan ki dinga gaya min ki.
Yanzu kawai
Ko dama tun da kin san Allah? Me kike nufi?
To ni dai yanzu abin da zan
Kin gani malama, bana son jin wata magana da kai, kawai ki tashi ki fita min daga gida. Idan ba da ke muka si gidan nan ba, ki tashi ki fita min daga gida.
Gida.
Ki fita.
Gida.
Kawai ki tashi ki bar min gidana, ba na son ganin ki, tafi kawai.
Haka za ki ce?
Kawai ki tashi ki tafi. In dai gidan nan ba tare muka siya ba, ki tashi ki tafi.
Mu zuba. Za ki neme ni in dai ni ce.
Ai kuma zan neme ki ba, saboda ke kika sa ni a cikin wannan halin da nake ciki. In neme ki ki min me? Ki kuma sa ni a cikin masifa. Kawai ki je ki yanzu ki zo kina min da kin san da wayannan abubuwan kika sa ni na jefa kaina a masifa.
Kai. Ni fa na tsorata da irin matan nan. Gaba ɗaya ta sani a cikin tashin hankali da wahala.
Ai ba ki cika tsorata da mata ba, ni ne tsorata da mata. Ni yanzu mace ai kowace iri ce wallahi na daina dare ta ballan tana in ce a rage hanya.
Allah da ya kyauta.
Amin.
Amma wannan magana fa. Ka sani?
Abu ya harka kenan da yadda ake. Ko? To ya ke shaƙa mu in. Eh? Ciki? La ilaha illallah, Allah na gode maka. Kai, gaskiya na ya daɗi. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ha! Kai, amma dai wallahi ba ƙaramin murna ne ba. Yanzu wannan ɗan jinjirin tsinin na matan dama shi take so ta mu asara kenan. Ba dai taimakon Allah ba, Allah ya kare duk makicinta da shi kenan yanzu ban san inda kaina yake ba. Ko ni kisa abin da yake bani mamaki, ni fa duk abubuwan da na riƙe kawai ni da gaske ne, ni ba kuma irin ba na jin wani ba a raina. Allah ne ga miki. Kai, gaskiya na yarda da Hausawa da suke cewa rabon kwaɗo baya hawa sama.
Gaskiya.
Yanzu fa da ba dan Ubangiji Allah ya kare wannan abun ba, da fa shikenan. Babu ma hankalin ballantana har a samu juna biyu.
Ka ga yadda ka barkice mu? Gaba ɗaya na kasa gane kanka.
Kuma ba ki san duk fa abubuwan da na riƙe ni kawai ni daidai nake yi haka da ke gani daidai ne. Wallahi.
Bayan sana ina uku.
Ok, har ma tambaya ki tana ina? Sai dai ne miki ta.
A'a, ka je ina.
Ya irin wannan musiba ta roro kina magana wai tana ina? Dan Allah dan Allah ki je tunan wannan zancen.
An daina. Yes sir.
Yanzu abin da za mu yi shine kai ai ni saboda murna ma na rasa me zan yi miki wallahi.